Ko kuma in ce darare guda 10 na ƙarshen watan Ramadana, wanda a cikin kwanakan duniya, a cikin dararen duniya gaba ɗaya na shekara, babu wasu darare guda 10 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarkashi a cikin dararen kamar wannan darare guda 10 na ƙarshen watan Ramadan. Kamar yadda yake a hadisi na Aisha, Allah ƙara mata yarda, ya tabbata Imam Bukhari da Muslim ya fitar da wannan hadisi, take cewa kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Aisha take cewa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan, idan kwanakan dararen 10 na ƙarshen watan Ramadan suka shiga, take cewa shadda mi'idara, manzon Allah na ɗarma gyaftansa, wa ahya laila, manzon Allah na raya dararen nan guda 10, wa aiqaza ahla, manzon Allah na tayar da iyalansa domin su nemi wani dare wanda yake da albarka. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin kwanakan guda 10 na ƙarshen watan Ramadana ne adda kwai wani dare ƙwaya ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ibada a cikin wannan daren Allah zai baka ladan kamar ka shekara 84 ne da ‘yan kai, sama da haka ma kana ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taharrau lailatul qadri fi ashr al awakhir. Annabi sallallahu alaihi cewa ku kirdadi ko ku nemi daren lailatul qadri a kwanakan 10, darare guda 10 na ƙarshen watan Ramadana. Annabi ke cewa fiha lailatun khairun min alfi shahr. A cikin wannan dararen guda 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani dare ƙwaya ɗaya wanda idan bawa ya ibada a cikin wannan daren zai samu lada kamar ya shekara 83, 84 da yanka yana ibada. Aya ta tabbata a Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lailatul qadri khairun min alfi shahr. Ma'ana daren lailatul qadri yafi ibada da mutum zai a cikin wannan dare, ladan da zai samu kamar yayi wata 1000 ne yana ibada. Da haka yan uwa nake shawartar al'ummar musulmi zuwa ga wasu ayyuka na alkhairi guda 5 wanda idan musulmi ya yi su a cikin wannan darare guda 10 zai samu albarka masu yawa. Daga cikin ayyukan da ya kamata mutum ya a wannan darare guda 10 jama'a shine qiyamul layl, ma'ana tsayuwar daren karan kanta. Dan uwa, ya kai dan uwana musulmi, alal aƙalla ka ɗora ma kanka cewa duk wannan dare tun daga yau daren 20, daren 20 zuwa ƙarshen daren 29, ka ɗora wa kanka kullum zaka tashi ko raka'a guda 2 ne ka yi wa Allah subhanahu wataala. Domin dan uwa, idan mutum yake ya ɗora wa kanshi duk dare daga cikin dararen guda 10 na ƙarshen watan Ramadana, ka ɗora ma kanka sai ka yi raka'a guda 2, to tabbas ɗan uwana zaka dace da daren Lailatul Qadri, zaka samu ladan kamar ka shekara 84 ne da yan kai kana yin ibadar qiyamul laili. Abu na biyu da ya kamata mutum ya ribanta a cikin wannan shine qira'atul Qur'an, karatun Alqur'ani mai girma. Ƴan uwa, mun sani a yau zamanin mu akwai ayyuka da yawa, akwai uzurruka da yawa, wani baya samun damar kwanciyar hankali ya karanta karatun Alqur'ani. Ga wata dabara dan uwa da zaka riƙe. A kullun ka ɗora wa kanka a cikin wannan darare guda 10 ka karanta qul huwallahu ƙafa 3. Ƴan uwa, duk wanda ya karanta qul huwallahu ƙafa 3 a cikin wannan darare guda 10 kullum, to tabbas zai dace da ranar Lailatul Qadari. Idan ko ya dace dare guda wanda ya karanta qul huwallahu ko 3, to kamar ya sauke karatun Alqur'ani ne, ma'ana zai samu ladan kamar ya shekara 84 ne yana karanta Alqur'ani kullum da dare. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana cewa al-ikhlasu ta'dilu sulusul Qur'an, ma'ana Annabi yake cewa suratul qul huwallahu, suratul ikhlas, idan mutum ya karanta sau ɗaya, ƙafa ɗaya, kamar ya karanta ɗayan ukun Alqur'ani ne. Da haka ɗan wa ina ba mu shawara, wannan dama ce ka ɗora wa kanka duk wunin Ramadan daga wannan kwanakan 10 daren kullum a daren ka karanta qul huwallahu ƙafa 3. Wallahi summa tallahi, idan mutum a wannan dare guda 10 kullum karanta qul huwallahu ƙafa 3, tabbas zai samu ladan ya sauƙi Alqur'ani kamar shekara 84 da yan kai. Abu na huɗu, na uku da ya kamata mu riƙe shi al-i'tikaf, i'tikafi. Dan wa in Allah baka damar ka samu ka itikafi a wannan darare guda 10, duk wanda ya itikafi a wannan dararen guda 10 zai samu ladan kamar ya shekara 84 da yan kai yana itikafi. Abu na huɗu da ya kamata mu yi shine addu'a jama'a. Ya ke wanda ke cikin jinin al'ada, da yawa daga cikin mata, wani wata a wannan kwanakan guda 10 ta shiga al'ada, bata san yadda za a ta yi sallah ba ta samu lada. To albishire ki, idan kika samu kowanne dare kika yi addu'a, kika istighfari kafa 100 ko kafa 70, zaki samu ladan kamar ka shekara 84 ne kana istighfari. Abu na biyar wanda ya kamata mu riƙa shine yan uwa, yawaita sadaka. Dan uwana musulmi, ka samu a kowane dare akalla ka ba da sadaka, Ka ɗora wa kanka kamar kowanne dare zaka bar sadakar $100. In ka dace daren Lailatul Qadari, zaka samu ladan kamar kayi sadaka shekara 84 da yan kai. Yan uwa, ka ɗora wa kanka ko sadakar abinci ne kai, ka tare da a cikin wannan darare guda 10, ko da abinci kwano guda mai kyau ne, kowanne dare ka samu miskini ka bashi, zaka samu ladan kamar ka ciyar da miskinin sama da shekara 84. Ƴan uwa, wani albarkatu, ƴan uwa, ka samu a ɗaya daga cikin su kai koda guda ne domin ka samu ladan shekara 84. Mafi alherin da Allah da yawa al'umma Annabi Muhammad shine wannan daren ƙwaya ɗaya. Don haka idan an ce a neme shi a shekara ma, ai zaka nema, bare cikin kwana 10. Ɗan uwa, kar ka yarda daren Lailatul Qadr ayi ban da kai. Wannan rabo rabo ne na lada, kar ka yarda a ce an raba kai baka ciki. Ƴan uwa, wannan bidiyo idan ka samu ka tura zuwa ga alkhairi, zuwa ga al'ummar musulmin duniya, kowa ya ji wannan alherai da na faɗa. Wani ba mamaki a cikin su ya ɗan baka ƙwaya ɗaya. Idan yayi ƙwaya guda, kai ma zaka samu ladan kamar ka samu, idan zaka samu ladan kamar yayi, kuma ladan da zaka samu na wanda yayi kamar kai ma ka shekara 84 ne kana yi. Kaga a bagas bidiyo kawai ka tura wani saurara yayi, zaka samu ladansa. Da haka ƴan uwa, wannan bidiyo kai ƙoƙari ka yada iya iya walka domin sako ya isa, ƴan uwa su samu alherin da ake samu a kwanakan guda 10. Wassalamu.